Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan uwana 'yan Nijar, ina muku gaisuwa da fata alheri. Ina nema gare ku 'yan Nijar, dan Allah ai min partagen bidiyon na, ai liking. Ina son bidiyon nan Sani Dan Gazawa, wanda maroƙin da aka ce ma Sani Dan Gazawa mawaƙi. Shi nake son ya ga wannan bidiyon. Wannan bawan Allah da Sani Dan Gazawa ke kake talla. Mu ba kin shi muke yi ba. Ba muna ƙiyayyar shi ba. Kuma ba wai muna nuna gaba da arzikin da Allah ya bashi ba ne, ba haka ba ne. Muna son mu gwada maka yau bambancin ɗan duma da kubewa, a ji Hausawa. Wannan bawan Allah da kake jari kana faɗin cewa mutane ba su hito suka yi magana a kan shi saboda an bashi kwangilar wurin Université Abdou Moumouni de Niamey, saboda yana ɗan étranger. To ni étranger ne, na san shi, za ni baka tarihi ne kaɗan. Sannan wannan bawan Allah da kake kariya, wanda aka ba gina sabon gidan douane, babu baƙin ciki da shi, wallahi ɗan Nijar ne. Amma abin da za mu gana ma bambancin su da za mu gura maka. Wannan bawan Allah ɗan Mali, opérateur économique, ana ce mishi Ibrahim Jaura. Shi kuma wannan bawan Allah da kake kariya ma'aikacin gwamnati ne. Ba ya samu kuɗi ta hanyar sana'a ba ne, ya samu kuɗi ne bisa ga aikin gwamnati. Ka shiga ka duba cikin Google a Niger. Ba ka samun masu kuɗi in an ce 10 premiers riches de Niger, ba za ka samu masu kuɗi mutum 10 na Niger 'yan kasuwa ba, sai dai ka samu ma'aikatan gwamnati. Wannan bawan Allah shi kuma da kaga an ba wannan kwantara ta gyaran Université Abdou Moumouni, ɗan Mali ne, bai taɓa aikin gwamnati, bai taɓa gérer poste guda, bai taɓa gérer ta gwamnati. Duka kasuwanci yayi ya samu kuɗi da noma. Ba su zama guda, ba guda ba ne. Abinda kake ganin muke magana akan shi. Kuma wannan bawan Allah dukiyar shi 'yan Mali ne annan suna unhwani da ita, dubaye dubaye na 'yan Mali. Ba ya samu ba ne ya ta ya kai bankin ƙasar waje ko kuma ya tara banki ya, a'a, wuraren ne ya buɗa inda 'yan Nijar ke aiki. Wannan bawan Allah shi kuma da kake kariya, wanda aka ba gina gidan douane, babban gidan douane na Nijar, mu mun san ma'aikacin gwamnati ne saboda mun san ya taɓa aiki tare da Muhammadu Isu, ko ban faɗi poste ba, waɗanda sun san shi sun san inda ya aiki. Ya yi aiki tare da Muhammadu Isu, kuma ba mu taɓa jin kasuwanci, wani babban kasuwanci inda an ce ya yi ba, ya dai yi aikin gwamnati nan na ya samu kuɗi. To bambancin ɗan duma da kubewa da muke son mu gada maka shine wannan shi kuma da kaga an ba wannan kwangila, ɗan kasuwa ne, bai da wani aiki bancin kasuwanci da noma. Kaga na farko za ni gwada maka ɗan ya sayo ɗaruruwa ɗaruruwa, sai in ce maka ɗaruruwa na taxi, taxi électronique, ɗaruruwa ne gare shi wa'anda 'yan Mali annan ya so ya ka ƙasar Mali, kamar yadda kake gani cikin bidiyon nan, kamar wanda kake gani, duk abin da kake gani cikin bidiyon nan, wannan kayan shi ne, ba na wani ba ne, nashi ne. Kaɗan na ne ɗebo maka in gwada maka. Ya sai mashin ma électronique, su ma ɗaruruwan mashin, ko in ce dubaye na mashin électronique waɗanda ya ba 'yan Mali ana moto taxi suna cin abinci. Sannan ya buɗe otal, sai in ce maka restaurant. Kaga étage nan da kake gani, gashi nan za ka gani cikin bidiyon nan, étage nan nashi ne, ba kuma wannan shi da ke gare shi ba. Ina kwatanta maka ne, ba wannan étage kawai ke gare shi ba, amma wannan étage sai ya yi shi restaurant tun da sama sai ƙasa, duka inda dubayen 'yan Mali ke aiki cikin wannan restaurant kin. Dubaye tun étage hawa na 9, restaurant ta a can sama, sannan har zauki ƙasa, duka abin da ka gani nashi ne. Dubayen 'yan Mali ne a cikin wannan étage kuma suna aiki. Ka gani ko? Sannan yana da jirgi, kamfani na jirgi wanda ke yawo cikin ƙasa yana ɗaukar passager. 'Yan Mali na annan suna aiki da komi da komi, 'yan Mali na annan suna yin shi. Don haka muke gaya muku, ba wai a samun kuɗin ke da matsalar ba. Ka samu kuɗi a cikin ƙasa ka je ka turbuɗe ko kuma ka kai bankin ƙasar waje, sai kana gudun ko ta faruwa kai ka tsallake kuɗin, kai ka rasa, ƙasa ta rasa. Shi ne bambancin da muke gaya maka. Wannan bawan Allah da kake gani sai ya buga gaba, kuma in kana so ka shiga kai research, ka rubuta Ibrahim Jaura na Mali, opérateur économique de Mali. In ya taɓa gérer poste guda ta gwamnati, bai taɓa yi ba. Yana bidiyo yana sensibilisation kin 'yan Mali yadda noma za ka yi noma ka ci riba, yadda za ka yi ka ci riban noma. Wannan bawan Allah in ka zarge shi, mu ba mu garda, ba mu ce maka wani abu, amma mu mun san ko wane ne. Dan bambancin da muka son mu gwada muku shine ba muna ƙiyayyar namu ba ne, namu abin da bambancin mu kenan da su. Waɗanda ka samu kuɗi duk aikin kuɗin da in ka shiga duka bancin, ai ba su da ne 'yan kasuwa a Nijar ba. Akwai su Mai Rimbo, Mai Ori ba, mutum ya sai zage shi. Mai Ori ba baka taɓa ganin cikin wata poste ta gwamnati ba, duk abin da aka sai dai a yi bashi, amma kasuwancin shi yake yi kuma alhamdulillah, kuma dubayen 'yan Nijar annan suna aiki baya gare suna ci abinci. Mai Ori ba yau duk wanda ka ji ya zage shi ya ɗauki alhakin shi. Duk uban da ya zagi Mai Ori ba ya ɗauki alhakin shi ne, saboda dubayen 'yan Nijar, dubaye dubaye na 'yan Nijar na annan suna aiki baya gare suna ci abinci. Wanga bawan Allah ni ko ban yi mai sanin ƙwarai ba, amma ka yi muna research ka gwada mana ga irin abubuwan da ya yi waɗanda dubayen 'yan Nijar annan suna aiki baya gare shi. In ba yanzu da aka ba da wannan kwangila kwangilar ba, baki abin da masu kuɗaɗen mu kenan gai.
Bakin abin da suke kenan. Maimakon ka samu kuɗi ka je ka yi wasu abubuwa wannan ci gaban ƙasa, wani usine, wani menene. Wannan bawan Allah da nake gaya maka yana da usine wanga na maida mishike ko shi wannan ɗan malin da kake gani, Ibrahim Jaura, Ibro Ibe agricole suke ce mishi komi. In ka diba yana da usine wanda aka maida tsakanin noma kayan lemu, wani lemu, wani menene, wanda aka maida su kamar abun nan buwasan kenan. Yana da usine wannan nashi kuma wanda dubayen 'yan Mali ka aiki. Akalla yalla za ka iske mutum kusan mutum miliyan 1 maliyan waɗanda ga aiki ƙarƙashin suna ci abinci. Ya za ka gama shi da wannan? Haka nan na muke son namu su ɗauko wannan example su yi, ba muna ƙiyayyar su bane. Don ka gane abin da nake so in kwatanta maka wannan shine, ina so kada bidiyon yayi tsawo in bar ku bakin nan wurin ga in kai wata magana, saboda mun san kai maroƙi ne ɗan gazawa, amma ka yi haƙuri, ba zagin ka za mu yi ba, ba mu wacce mutunci. Muna son mu gwada maka bambancin ɗan duma da kubewa ne. Mawaƙi, kai mawaƙi ne, waƙa ka sani, kana waƙa suna baka abinci, ka dole kai defender su, amma za mu gada maka ba ɗai bane in ba kar tarihi su waɗannan mun san kowane cikin su. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.